Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka.
A cikin ƙaramin ƙauyen Dutsen Zafi mai cike da jama'a, akwai wata budurwa mai suna Ladi. Ladi ta kasance kyakkyawa mai jan hankalin mutane, mai iya mu'amala da kowa. Hakan ya sa mutane da yawa take jawo hankalinsu gare ta da sunan soyayya, sai dai an rasa wanda zai tunkare ta da hakan, saboda wasu miyagun halaye da take aikatawa. Duk da halin da take ciki yana damunta, amma akwai mutum ɗaya wanda yake a tare da ita, yake kuma nuna mata so sosai. Ali ya kasance mai tawali'u a ƙauyen, wanda aka san shi da haƙuri da tausayi. Sama da shekaru 2 kenan yana zawarcin Ladi, kuma burinsa ya mayar da ita matarsa. Amma soyayyar Ali ga Ladi ta kasance ba kamar yadda soyayyarta da kowa take ba, domin shi yana son ta ne har ransa, yana so kuma ya aure ta, sai dai yana tsoron dukkanin hargitsinta da kuma abin da take yi a garin nan. Wata rana Ali ya yanke shawarar lokaci ya yi da zai ɗauki mataki na gaba, wato ya faɗa wa Ladi irin son da yake mata. Ya je kasuwa ya siyo wani zoben gwal mai sauƙi, ya ajiye shi a gidansa, yana jiran lokaci ya yi ya je ya kai wa Ladi. Lokacin da magariba ta yi, ya shirya sosai ya yi shirinsa na zuwa zance. Ya je ƙofar gidan su Ladi, sannan ya sa aka kirawo ta. Bayan ta fito, suka gaisa cikin fara'a da mutunci. Ya ce, dama ina so in faɗa miki wata magana. Na jima ina son ki kuma ina so in aure ki. Shin za ki iya aure na? Idanu Ladi ta zaro, sannan kuma haɗe da murmushi, sai dai ya hangi damuwa kwance a zuciyarta. Ladi ta kasance tana haɗa rigima, domin a cikin shekaru da yawa ta karɓi kuɗi daga mutane da yawa a ƙauyen, abokai, masu shaguna har ma da baƙi. Ta sha yi musu alƙawarin biyan su, amma ba ta biya. Yanzu haka bashi ya taru sosai a gurinta, wanda mutane kowa yake so a bashi. Hakan ya sa abin ya dame ta sosai. Ba ta so Ali ya san da duk wannan, domin ta san idan ya sani, to zai ji tsoron ci gaba da kasancewa da ita. Duk da ya san abubuwa da yawa a kanta, amma bai yi tunanin abin ya kai haka ba. Da labari ya bazu a cikin gari cewa Ali yana son Ladi, sai mutanen gari da suke bin Ladi bashi suka yi mai ca, inda kowa yake cewa sai ya biya bashin da Ladi ta ci. Suka zo gidan Ladi suka taru suka zagaye ta suna faɗar a ba su kuɗinsu. Akwai Malam Baƙo mai sayar da doya, wanda ya bata bashin doya. Akwai Hajara mai sana'ar ɗinki, wacce ta ɗinka ma Ladi ɗinki ba tare da ta biya ta kuɗinta ba. Hatta mai yin yanka a ƙauyen, wato Adamu mahauci, Ladi tana zuwa ta ci masa naman akuya ba tare da ta biya shi kuɗin shi ba. Washegari da Ali ya isa ga Ladi, sai ya gamu da tarin fusatattun mutanen da suke bin ta kuɗi. Ya yi nadamar abin da ya gani kuma bai ji daɗi ba. Sannan ya tambayi Ladi me yake faruwa. Nan da nan mutanen suka faɗa masa cewa so suke ya biya bashin da duk ta ci, tunda a yanzu shi ne zai aure ta, ba za ta yi aure ta tafi da bashin su ba. Ladi ta yi ƙoƙarin yin bayani, amma sun kasa karɓar uzurinta, kuma Ali bai ji daɗin abin da ya ji daga mutanen ba. Ali yana matuƙar ƙaunar Ladi sosai, sannan baya so ya rasa ta akan wannan abin da ya faru. Don haka ya yi ƙudurin zai biya kowa kuɗinsa. Duk da haka ya tsaida shawarar ya taimake ta domin rayuwarsu ta gaba. Ali ya yi aiki dare da rana domin biyan mutane bashin da Ladi ta ci musu. Ya ƙara yin sana'o'i, ɗinki, har ma ya sayar da wasu kayayyakinsa domin ya samu kuɗi. Sannu a hankali ya samu ya daidaita asusu da mutanen ƙauyen. Amma yayin da ya biya kowane mutum kuɗinsa, mutane da yawa sun fito suna cewa akwai wanda Ladi take bi bashi suma. Wata rana da yamma, Ali ya fuskanci Ladi fuska da fuska ya ce, Ladi, ki yi min alƙawarin za ki canza, ba zan iya ci gaba da yin wannan ba. Kina buƙatar samun hali na gari wanda za ki zauna da shi a cikin mutane. Ki daina cin bashi, ki daina ɗaukar rigima, ki yi amfani da abin da kike da shi daidai da ke. Ladi ta gyaɗa kai cikin kuka ta ce, zan gyara Ali, zan yi dukkanin abin da ka faɗa min, na yi alƙawari. Amma Ladi a zuciyarta bata shirya sauyawa ba, domin gani take lokaci yayi da za ta ci gaba da ɗaukar sababbin bashuka. Ta ci gaba da abinta yadda take yi bayan tafiyar Ali. Sai dai koyaushe tunaninsa yana damun zuciyarta. Al'amura sun dagule yayin da wani baƙo ya iso ƙauyen. Ya gabatar da kansa a matsayin Sani, ɗan kasuwa ne daga garin maƙwabtansu. Ladi na bin sa buhunhunan shinkafa guda biyu, ya sanar da ita Ya zo domin biyanta. Ta ce tana buƙatar su don danginta su amfana. Ina son ka bani kuɗin shinkafar. A lokacin da Ali ya zo, ya yi tsammanin Sani wani abu ne daban tsakanin shi da Ladi, domin ya yi tunanin shi ma ta ci masa bashi ne. Don haka ran Ali ya ɓaci, inda cikin jama'a ya ce ba zai iya auren matar da ba ta kama kanta ba, don haka lokaci ya yi da zai bar ta. Kin yi min ƙarya kin ce za ki sauya, ashe ba ki sauya ba. Wannan ba rayuwar da nake so na yi tare da ke ba ce. Ladi ta yi mamaki, ya za a yi Ali ya kasa fahimtar ta, domin ta sauya halayenta, duk da a da zuciyarta ta ba ta shawarar kada ta sauya, amma bayan kasancewar Sani da ya zo domin biyan ta nata haƙƙin, sai ta ji ya kamata ta sauya. Amma Ali ya girgiza kai, ya ce ba zai yi soyayya da ita ba, kuma ba zai aure ta ba. Da haka Ali ya fice ya bar Ladi tana fuskantar jama'a da abin da ta aikata a baya ya ja mata. Mutanen gari sun fusata da Ladidi saboda suna ganin cewa ta rasa mutumin da ya dace da ita. Sun ƙi ba ta rancen komai, sai ta nemi wasu hanyoyin domin biyan basussukan da ta ci. Don haka da ta anshi kuɗin hannun Sani, ta biya dukkanin wani bashi da ake binta. Ta fara aiki tuƙuru a ƙauyen, tana share gidaje da wanke-wanke domin samun kuɗi. Amma ta koyi cewa dole ne ta gyara rayuwarta ciki da waje, wato zuciya da kuma zahirinta. Wata rana tana goge falon gidan Hajara tana tunanin Ali. Ta gane irin sadaukarwar da ya yi mata da kuma mugun halin da ta sa shi a lokacin da yake biyan bashin da ta ci. Ta ce, na rasa mutumin kirki saboda wautata. Watanni suka shuɗe, Ladi ta canza, ta dawo mutuniyar kirki, ta daina ɗaukar bashi, sannan ta daina cin haƙƙin kowa. Ta ci gaba da yin rayuwarta da abin da ta samu kuma take da shi. Ta yi koyi da Ali da yadda yake rayuwa. Wata rana da yamma da rana ta faɗi, Dutsen Zafi ya yi sanyi. Ladi ta tunkari wurin da Ali yake, ta ce, Ali, na yi kuskure kuma na koya daga gare ka. Ba na tsammanin za ka gafarta mini, amma ina so in gode maka don ka koya min abin da a da ban sani ba. Ka koya min na zama mutuniyar kirki. Ali ya kalle ta ya ce a zuciyarsa, da gaske ne kin gyara? Ladi, ina so ki sauya ciki da waje. Ba na so a ce abin da kike faɗa iya bakinki ne. Duk da dai ba su dawo alaƙarsu tare ba, amma Ladi ta canza rayuwarta gaba ɗaya. Labarin Ladi ya zama abin lura a ƙauyen. Mutane sun koyi muhimmancin rayuwa a cikin abin da suke da shi, kuma sun kasance masu gaskiya ga kansu da kuma wasunsu. Ladi da kanta ta zama misali na yadda mutum zai iya canzawa zuwa mafi nagarta a cikin mutane. Idan kun ji daɗin wannan labari, ku danna mun subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like.